Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamar da Chadi, 7 kenan agogon TU da na Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Ta jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanun labaran duniya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya san akwai yunwa a ƙasar, amma sauƙi na nan tafe. Wutar daji ta canye dubban ekoki a yankin Difa na jamhuriyar Nijar. Yayin da ake bikin yaƙi musgunawa da ɗiya mata, wani bincike ya nuna cewa kusan mata 500,000 aka ci zarafinsu a Faransa a shekarar da ta wuce. Tun suga labaran yadda suke. A Najeriya, a bisa al'ada wasu jihohin ƙasar kan tsara kasafin kuɗi ba tare da tuntuɓar masu ruwa da tsaki a kan tsara kasafin ba, abinda wani zubin ka yi hannu riga da bukatun al'ummar da ake kasafin kuɗin domin su. A cikin wannan rahoton da Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana, za ku ji abinda masu ruwa da tsaki kan tsara kasafin kuɗin ke cewa kan buƙatar bawa jama'a hakkinsu kamin tsara kasafin kuɗin.
An dai daɗe ana samun bahaguwar fahimta tsakanin gwamnatocin jihohi da al'ummar da suke mulka, musamman a arewacin tarayyar Najeriya, dangane da kasafin kuɗin da wani zubin kan zo da wani abu daban da buƙatar al'umma, abinda masu ruwa da tsaki a harkar kan kira kitso banban da makitsiya. Ga dai abin da sarkin Zamfara Anka Alhaji Attahiru ke cewa a taron masu ruwa da tsaki kan kasafin kuɗi da aka gudanar a Gusau.
So da yawa akwai wuraren shan iska, wuraren wasa, duk ba da su. Sai ka ga hilin wani ne wanda ya bari ake ƙwallo. Yana da kyau mu gamsu cikin budget.
Ko a shekarar 2023 dai hukumar kula da ƙididdiga ta Najeriya ta fidda rahoton cewa cikin yara 10 a jihar Zamfara, to takwas na da kamfar abubuwan more rayuwa da suka kamace su. Abinda Sani Abubakar Bukkuyum ke cewa duk matsala ce ta rashin neman ra'ayin jama'a.
So ganin cewa yanzu an ba al'umma dama, kuma akwai masu ruwa da tsaki da annan, muka jawo hankalin gwamnati cewa jihar Zamfara tana cikin jihohi da ke da tsabar talauci, musamman talaucin da ya shafi ƙananan yara.
To me mahukunta za su ce dangane da walinsu da wani zubin ake gani bayan soma aiwatar da kasafin kuɗi? Abdulmalik Abubakar Gajam shine kwamishinan tsara kasafin kuɗi na jihar Zamfara.
Wannan na daga cikin dalilin da ya sa mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya ce mu kira taron emiyoyi, mu ba su dama su koma gida su tsakuro menene talakawa ka buƙata.
Abin jira a gani dai shine yadda za a ga canji a kasafin kuɗin jihar Zamfara na wannan shekara, musamman yadda zai fitar da jihar daga matsalolin tarbiyya da tsaro da suka illata jihar a shekaru da dama. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To a Najeriya, matatar man Dangote ta sanar da rage farashin tataccen man da take sayarwa dillalai daga Naira 990 zuwa Naira 970. Mai magana da yawun rukunin kamfanonin Dangote, Anthony Chiejina, ya ce matakin na a matsayin godiya ga 'yan ƙasar bisa haɗin kan da suka basu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya san akwai yunwa a ƙasar, amma sauƙi na nan tafe. Tinubu ya ce gwamnatinsa ta mayar da hankali wajen janyo masu zuba hannun jari daga gida da waje a fannin noma da kiwo domin kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya da kuma bunƙasa tattalin arziki. Shugaban na wannan batu ne a birnin Rio de Janeiro na ƙasar Brazil yayin rattaba hannu kan yarjejeniya da kamfanin JBS, guda daga cikin manyan kamfanonin sarrafa nama uku da ake da su a faɗin duniya, wanda zai kawo ci gaban harkokin kiwo a Najeriya. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta sanar da janye jakadanta daga jamhuriyar Nijar saboda ƙorafin da sojojin da ke mulkin ƙasar suka yi dangane da yadda jakadan ya rattaba tallafin kuɗaɗe ga ƙungiyoyin jin ƙai. Mai magana da yawun ƙungiyar ya ce sun janye jakadan ne domin ba da damar tuntuɓarsa a birnin Brussels dangane da halin da ake ciki. A ranar Juma'a sojojin na Nijar suka zargi jakadan na Tarayyar Turai da raba kuɗaɗen da suka kai dala miliyan 1.350 ga ƙungiyoyin fararen hula domin gudanar da aikin jin ƙai. Wutar daji na ci gaba da barna a sassan jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar, ibtila'in da ake fargabar ya iya ta'azzara matsalar ƙarancin abinci da ƙasar ke fuskanta. Abida Sha'ibu Barazana ɗauke da ƙarin bayani.
Sama da hekta 30,200 ne wutar daji ta mamaye a cikin yankuna 27 na jihar Diffa a watan da muke na Nuwamba kaɗai. Kanal Alhuza shine daraktan ma'aikatar da ke kula da gandun daji a jihar ta Difa, ya ce wutan dajin ta yi mummunar barna, ko da yake an yi nasarar ceto wasu yankuna.
Lallai region din Difa tana cikin matsala na sha'anin wutan daji saboda yawan region din, kuma wuraren da wani bi wutan zai kama babu mutane da yawa. Tunda Babu mutane da yawa, kenan ba a samu dama a kashe wutan. Kenan in ta kama za ta yi kaman kona da konaki tana shi, don shikirin jiya ba jiya ba ma da dare ne aka samu aka kashe wata wuta wanda ta kama a cikin tsakanin departamakin Gudu Mariam da departamakin Tesker. Ta yi ɓanna da yawa, da kyar suka samu suka kashe shi.
A nashi ɓangaren, shugaban ƙungiyar makiyaya Abdu Neno Gajangoyo ya ce rashin sanin lokacin faruwar wutar shi ke haddasawa makiyaya da manoma asara mai yawa.
Sai ya zama sai ka da cikin dawan nan karkara ga tunan mai tsawo wadda babu mutane, mutane kaɗan nan mafi yawa ma duka kamar cikin zonkin Kabale waɗannan duk mafi yawa soja ne suka je suka yi fama da wutan nan. Mun samu wani su huta Bosso, shi ma dole soja ne suka an kai mobilization suka yi suka yi fama da wannan wutan. Saboda dawa babu mutane, in ga wuta ya tashi akwai matsala.
Mahukuntan Diffa na nasu ƙoƙari domin magance wannan matsala ta wutar daji. Abida Shaibu Baraza, RFI Hausa.
Tana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Dubban magoya bayan jam'iyyar adawa Angola ne suka fita zanga-zanga a babban birnin ƙasar Luanda a ƙarshen makon da ya gabata don nuna rashin amincewa da halin matsin rayuwa da yunwa da suka ce gwamnatin ƙasar ta jefa su ciki. Zanga-zanga ta farko tun bayan wadda aka yi a bayan zaɓen shekarar 2022. Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
Kimanin mutane 4,000 ne suka fito zanga-zangar lumana ɗauke da alluna da ke caccakar jam'iyya mai mulkin ƙasar ta Movement for the Liberation of Angola MPLA da kuma shugaba João Lourenço, zanga-zangar da aka yi bisa sa idon 'yan sanda kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa ya ruwaito. Wasu alluna na ɗauke da kiraye-kiraye ga shugaba Lourenço da ya sauka daga karagar mulki, a yayin da rubutun da ke wasu na cewa mutane na mutuwa da yunwa. Jam'iyyar adawa ta National Union for the Total Independence of Angola, wato UNITA, wadda ke ci gaba da samun tagomashi a 'yan shekarun nan a ƙasar, ce ta shirya wannan zanga-zangar. Sakataren UNITA Alvaro Chikwamanga ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa wannan zanga-zanga ce ta adawa da shugabanci mara inganci. Lourenço ya jagoranci Angola, wadda ita ce ƙasa ta biyu mafi samar da ɗanyen mai a nahiyar Afirka, tun daga shekarar 2017, kuma an sha zarginsa da kama karya da rashin iya mulki.
Jagoran adawar ƙasar Mozambique Venancio Mondlane ya faɗa a ranar Juma'a da ta gabata cewa a shirye yake shiga tattaunawa da shugaba mai ci bisa sharaɗin soke duk wasu tuhume-tuhumen da ake masa masu nasaba da zaɓen watan Oktoba mai cike da cece kuce. Shugaban jam'iyyar Podemos, wanda a hali yanzu ke gudun hijira, bai yi watsi da tayin da aka yi masa ba, sai dai ya bayyana fatansa na ganin an yi tattaunawar cikin aminci kuma wato bisa yarda, kana ya buƙaci a yi ta daga nesa ta hanyar yanar gizo. Hukumomin tsaron Philippines sun tsaurara matakan tsaron lafiyar shugaban ƙasar bayan da mataimakiyarsa Sara Duterte ta ce ta tanadi yadda za a kashe shugaban ƙasar Ferdinand Marcos muddin ita ma aka kashe ta. Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
A wani lamari mai alamta yadda dangantaka ta yi tsami a tsakanin iyalai biyu masu ƙarfi a siyasar ƙasar da ke yankin kudu maso gabashin Asiya, Duarte ta shaida wani taron manema labarai da ta yi da sassafe cewar ta riga ta yi magana da wani makashi, inda ta bar masa saƙon cewa da zarar ya samu labarin an kashe ta, shi ma ya gaggauta kashe shugaba Marcos, matarsa da kuma kakakin majalisar dokokin Philippines. Tana mayar da martani ne ga wani wanda ya yi mata tsokaci a dandalin sada zumunta, yana mai cewa ta kula da kanta saboda tana muhalli ne na abokan gaba, a lokacin da ta nuna cewa ta ziyarci majalisar wakilan ƙasar a cikin dare tare da shugaban ma'aikatanta. A wata sanarwa, kwamandan tsaron ƙasar ya ce an tsaurara tsaro kuma ana yin duk mai yiwuwa wajen kare duk wata barazana akan rayuwar shugaban kasa da iyalansa. A ranar Asabar, Duarte ta shaida wa manema labarai cewa ana barazana ga rayuwarta kuma tabbaci hakika da zarar an kaddamar da bincike akan musabbabin mutuwarta, bincike akan mutuwar waɗanda suka kashe ta ne zai biyo baya.
Yayin da duniya ke bikin zagayowar ranar yaƙi da musgunawa ɗiya mata a wannan Litinin 25 ga watan Nuwamba, a Faransa wani bincike da sashen yaƙi da wannan mummunar tabi'a ya wallafa ya ce akalla ƙorafin cin zarafin mata kusan 500,000 aka samu a shekarar 2023 da ta wuce. Binciken wanda aka gudanar akan matasa sabbin tashi daga shekarunsu 18 zuwa sama ya nuna cewar lamarin ya fi kamari a yankunan Guadeloupe, Martinique da kuma Reunion. Haka kuma binciken ya nuna cewar sau 123 aka ci zarafin mata ta hanyar yin lalata da su a Faransa.
Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan na neman shiga tattaunawa da ƙungiyar tsaro ta NATO don kawo ƙarshen rikicin Rasha da Ukraine. Duk da cewa Erdogan ya soki mamayar Rasha akan Ukraine, bai goyi bayan takunkuman da Tarayyar Turai ta laftawa Rasha ba saboda yadda ƙasar ta dogara da ɗimbin man fetur da take samu daga Rasha.